Hakimi ko ka zama wani mai kuɗi, idan an zo wajen rubutu ko wajen magana, to duk abin da za ka bayyana jininka ne, abin da ka gani ne, abin da ka ji ne. Idan muka ce ji da gani a nan wurin, muna ƙoƙarin bambanta abubuwa guda biyu. Ji ɗin nan ba yana nufin kawai abin da kunnenka ya ji ba kaɗai, a'a, ji kowane iri ne. Akwai abin da ake cewa senses ko? Senses ɗin nan wajen guda nawa ne? Guda biyar ko shida ko? Guda biyar. To waɗannan senses baki ɗayansu duk ji ne. Idan muka ce gani kuma, ba yana nufin kawai abin da ka gani ba a ido. Eh, ka je kila kaga ana ƙwallo, ko ka je kaga ana faɗa ko ana, a'a, hatta abin da ka karanta a cikin takarda shi ma menene? Gani ne. Ka buɗe littafi kana karantawa, gani ne. Kana saurare a rediyo, gani ne. Kana gani da ji a talabijin, gani da ji ne. Saboda haka dukkan abin da yake wakana a doron ƙasa wanda ɗan adam yake tare da shi baki ɗaya, wannan abin shine muke cewa ji da gani. Akwai kaso na ƙarshe wanda shine kuma yake haɗewa ya samar da cikakken marubuci. Wannan kaso shine zamantakewa. Na farko gado ne ko jini, na biyu ji da gani, na uku kuma zamantakewa. Me zamantakewa? Zamantakewa shine a lokacin da al'umma ta ginu, kowace al'umma duniya tana tasowa ne, babu wanda ya samu kanshi inda yake, zuwa aka yi. To ita al'ummar Hausawa da muke magana ta a nan baki ɗaya, ta ma zuwa aka yi. Shekara 60,000 da suka wuce baki ɗaya, Hausawa sun baro yankin da ake ce ma Asiya, tsakiyar Asiya suka baro, suka gangaro suka shigo cikin yankin da ake ce ma daular Larabawa. Sun yi rayuwa a wurin mai tsawo. Daga nan suka gangaro suka shigo cikin yankin da ake ce ma arewacin Afirka, musamman yankin da ake ce Masar. Nan ma sun yi rayuwa mai tsawo. Inda suka fi daɗewa ma shine a wani yanki da ake ce ma tsibirin Siwa. Wannan tsibiri na Siwa nan ne ainihin tushen Hausawa na farko. Na tabbatar da wannan ne saboda me? Na je an bincike ni, ni ma yadda ake binciken me ainihin ƙwayar halitta. Na ɗauki miyona, na je Amurka, an auna, an gano asalin kakannin kakanni na shekara 170,000 da suka wuce. Saboda haka mu a matsayinmu na Hausawa, wannan yanki na Siwa nan ne asalinmu na farko. Akwai wani abu mai muhimmanci a wurin. Wannan yanki na Siwa nan ne ainihin wurin da aka fara bautar rana a yankin da ake ce ma yankin ƙasar Masar. A duniya baki ɗaya wuri biyu aka yi bautar rana: wannan yankin da muke ciki da kuma yankin Asiya na India. Saboda haka Hausawan farko mutane ne suka yi bautar rana. Wani zai ce maka ai ba a taɓa yi ba. Mu ce a kakanninmu sun yi, kakannin kakanninmu sun yi, kakannin kakanni sun yi, mun gada. Shi yasa ba abun mamaki ba ne yau a cikin ƙauyen Matazu ko a cikin ƙauyen Malumfashi ka ji yara suna maganar rana rana, buɗe buɗe, in yanka maki ragon sarki ki sha jini sharshar. Me haɗa ka da rana? Me haɗa wannan yaro da rana? Kakanninmu ne mazauna ina? Siwa. Kibɗawa ne. Daga baya Yahudawa ne. Daga baya sun yi rayuwa mai yawan gaske. Su ne kuma suka taso daga wannan yanki suka gangaro suka shigo cikin yankin da ake cewa tsakiyar me? Tsakiyar Afirka. Wannan tsakiyar Afirka wuri ne babba, ya shafi ƙasashe akalla guda bakwai. Akwai yankin da ya shafi ɓangaren Algeria a yanzu, akwai yankin da ya shafi ɓangaren Morocco a yanzu, akwai yankin da ya shafi Sudan, akwai yankin da ya shafi Chadi, akwai yankin da ya shafi yankin da ake cewa Habasha yanzu, har aka gangaro yammacin Afirka baki ɗaya. Wannan yankin shine ake kira yankin Habasha. Wasu sun ɗauka cewa in ka ce Habasha kana magana ina? Kana maganar wai Ethiopia. Muka ce a'a, Habasha tsohon wuri ne, tsohuwar daula ce. Kawai wannan yanki na Ethiopia ya kasance a cikin wannan yanki na me? Na Habashan ne. Amma yanki ne babba, nan ne Hausawa suke zama. A yankin kuma wannan lokacin nan ruwa kwance yake mala-mala, ba kamar yanzu ba da wannan yanki yake da me? Hamada, rairayin hamada. A can da manyan manyan dabbobin ruwa a wannan yanki suke. Ka je Nijar, idan ka shiga ainihin da ake ajiyar kayan tarihi, akwai wata dabba da na je na gani, na tsaya ƙarƙashin ta, kaina yana hango saman ta baki ɗaya. Sannan na ga tsawon da ke da faɗin ta baki ɗaya ya fi ƙarfin a ce cikin ruwa take. Amma ina aka samu ta? A cikin ruwa aka same ta. A ina? A wannan yanki, a wannan yanki na Nijar da Chadi. Wannan yankin baki ɗaya, wancan zamanin baki ɗaya, wuri ne babba mai ruwan gaske. Saboda haka dausayi ne.
Ainihin wurin lalacewa ya dinga matsewa, ya dinga matsewa. Shekara nawa? Shekara 6,000 zuwa 9,000 suka wuce, ba da aka yi ba. A daidai wannan lokaci ne Hausawa suka fara barin wannan yanki, suka gangaro suka shigo cikin yankin da ake cewa Agadas, suka gangaro suka shigo abin da ake cewa Lalle da Asodu, suka gangaro suka shigo cikin ƙasar Gobir. Daga nan ne suka rarrabu, suka samar da al'ummar da ake kira Katsinawa, ake kira Zamfarawa, ake kira Gobirawa, ake kira da Kabawa, ake kira da Argungawa, ake kira ga sunan daban daban. Ba wani abu ne sabo. Duk wani magana Bayajidda aje ta gehe guda, magana ce, tatsuniya ce. Dama can kafin zuwan Bayajidda akwai al'ummar, kuma ta ginu ne bisa mai tsari irin na sarauta da kuma girma na ilimi da kuma ɗaukaka. Wannan zama shi muke ce ma zamantakewar Hausawa ta ƙarshe. An samar da ƙasashen baki ɗayansu. To duk wannan abu da ya faru baki ɗayan shi, duk wannan abu da ya faru yana cikin ƙwaƙwalwa marubuci ɗan ƙasar Hausa, yana nan cikin ƙwaƙwalwar marubuci ɗan ƙasar Hausa. Me ya biyo baya? Zamantakewa ce kala biyu: zamantakewar ta kusa da kuma zamantakewa ta nesa. Ta kusan nan ita ce wadda muka rayuwa da wa? Da Fulani, da Bare-bari, da Nufawa, da Azbinawa, da duk wasu wanda ke kusa da mu baki ɗaya. Wannan ita ce zamantakewar mu ta kusa. Hausawa sun yi hulɗa da su, sun kuma rayu tare da su, sun kasance tare da su. Shi ya sanya ba an mamaki ba ne ka ji kana rubutu kana cewa ai angulu ta tashi ta koma wani wuri, ka dinga magana angulu. Me kawo magana angulu a wajen Bahaushe? Bahaushe bai san angulu ba. Ba tashi bace, ta wace ce? Ta Nufawa ce. Su ne masu datti, mu Hausawa tsafta gare mu. Allah shiga wata. Wannan wasa ne tsakanin Nufawa da Katsinawa, amma bisa tsari angulu tana zama wurin da yake mai wuri mai ƙazanta ne. To kuma mu a ƙasar Hausa a wancan lokacin baki ɗaya ba mu da wannan ƙazantar, ta Nufawa ce. Daga baya ne da muka lalace muka zama mu ma irin su ɗin, angulu ta yau tashi daga ina? Ƙasar Nufawa ta dawo cikin ƙasar Katsina, ta dawo cikin ƙasar Zazzau, mu ma mun zama mai ƙazamai. Wannan tarihi ne, tabbataccen abu ne. Idan ka koma cikin bayanin Yarabawa, su ma na kusa da kai ne, Inyamurai su ma 'yan kusa da kai ne. Waɗanda su ne 'yan uwa na kusa da mu. Dukkan wannan rayuwa baki ɗaya ta ginu a cikin tunaninmu, ta ginu a cikin ƙwaƙwalwarmu, ta zauna a cikin ƙwaƙwalwarmu. Ba abin mamaki ba ne yanzu ka je ka ce ma yaro, "Je ka ɗauko min kwano ka kawo min in sa maka abinci." Yaro zai je ɗauko kwano ya kawo maka, amma kwano ba namu ba ne. Kwano nawa ne? Na Yarabawa ne, fanu. Su ma Yarabawan ba nasu ba ne, nawa ne? Na Turawa ne, pan. An ce masu pan, suka ce mun pan, fanu. Aka ce mun, mu kuma ce ga wani me fanu, wani pan, ba mu ma da filin. Muka ce kwano ne, yalla, ƙyale suka kwano. Za ka gan shi cikin aikinka, za ka gan shi cikin tunaninka, za ka gan shi cikin ƙwaƙwalwarka, baka san ma yanda aka yi samar da shi ba. Wannan ita ce zamantakewa ta kusa. Ta nesa kuma aƙalla kala uku ce malaman suka tabbatar mana ita. Ta farko an ce akwai wadda aka da Girkawa, ban tabbatar da wannan ba. Amma Malam Aminu Kano da sauran malamai sun nuna cewa Hausawa sun yi dangantaka da Girkawa tun can zamanin da. Sun kawo bayani game da rijiyar nan ta Kano wadda ake cewa rijiyar Akwa. Ita kuma rijiyar Akwa ɗin nan baki ɗaya tsohuwar rijiya ce. Ta girmi Larabawa, ta girmi Turawa. Saboda haka ake ganin cewa akwai dangantaka tsakanin wannan rijiya da mutanen Girkawa. Me ya sanya? Saboda ana ganin kalmar Akwa tana nufin me? Ruwa. Idan ka koma cikin harsunan mutanen Turai a yanzu, aƙalla harsuna guda biyar suna da wannan kalma ta me? Aqua. Akwai masu aqua, akwai masu agua, akwai masu akwa, akwai masu akwa. Dukkan su kuma yana nufin me? Yana nufin ruwa ko rijiya. Ba mu da hujja za mu ce Hausawa sun taɓa rayuwa da wa? Da Girkawa, saboda kawai wannan rijiyar. Idan da mun samu wani aikin rubutu a ƙasa wanda za mu riƙe a hannu mu ce gashi a hannu, to mu tabbatar cewa an samu wannan hanyar rubutu ɗin. Amma yana cikin me? Yana cikin harka ta bincike ne yanzu. Sai Larabawa, wanda kowa riga san tarihin su da yadda suka shigo cikin ƙasar Hausa, da yadda addinin Musulunci ya zauna. Sai Turawa su kuma da yadda suka shigo cikin ƙasar Hausa, da yadda suka yi mulkin mallaka, da abin da ya biyo bayan mulkin mallaka. Wannan shine zamantakewar malam Bahaushe ta kusa da ta nesa. So in ka ɗauki waɗannan abubuwa guda uku, na farko ka ɗauki gadon nan na jinin nan da kai tun daga farko na halitta har zuwa yau. Ka ɗauki na biyun nan shi kuma abin da ka ji da ka gani nan shi kuma na rayuwa. Sannan ka ɗauki na uku na zamantakewar ita kanta, ka haɗa su wuri ɗaya, to ka samar da cikakken ƙwaƙwalwa irin tawa, irin ta marubuci. Dukkan abin da za ka waƙe, dukkan abin da za ka je ka zuba shi a wasan kwaikwayo wanda ainihin su Malam Umar Danjuma suke yi, dukkan abin da marubutanmu nan dubbai suke yi baki ɗaya, daga cikin wannan ƙwarya yake fitowa, daga cikin wannan kandami yake fitowa, ba ka iya fita daga cikin shi.
Babu wani abu sabo da zaka iya yi, babu wani abu zaka ce kai ka ƙirƙire shi, babu wani abu zaka ce kai ka me ka ƙaga shi, babu shi, saboda kai ba ubangiji bane. Kenan babu wani abu za mu kira ƙagaggen labarin Malam Bahaushe. Za mu kira ne kawai abin da ka saba ji, ka saba gani, ka saba yanayi da shi, ka amayar da shi ko ta bata baki ko kuma a rubuce. Ba abin mamaki bane kenan ka ɗauko littafan da muke da su tun daga shekarar 1930 har zuwa yau, za ga waɗannan fasali.